Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ke? Me kike nufi da ɗauko ruwan da bamu san daga ina ya fito ba ki zo ki watsa mana a gida? Har da wani bismillah munafurci kamar kin ga wata shedaniya.
Ya Wasila, gurin ki muka zo.
Haba Isa, baka ganin ina tare da bako?
Wai me haɗin ki da waɗannan mutanen?
Ni ko nake haɗi da ita saboda gidan da suke ciki ma a ƙarƙashin iko na yake. Kuma ga nan wata ba da kalace wadda ba za ka iya kashe wutar ba.
Farar Leda, sabon salo.
Idan kika gama abinci ki zuba min a cikin babban filas. Da yawa za ki zuba min, ba kaɗan ba, saboda zan yi baki.
Sai dai ki jira ran da Alhaji ya sama miki yar aiki ko ya ka miki kuku. Su za ki gaya wannan saƙon.
Sadiya, ni kike gaya wa haka? Ko ba komai ina gaba da ki saboda na girme ki a shekaru.
Ke ba kowa bace ba, kishiya ce. Kishiya kuma ba wata aba bace ba.
Wallahi zuciyata ne ma take ta buga.
Farar Leda, sabon salo.
Yaushe soyayya ta dawo haka a wajenki?
Ban gane ba, dama na taɓa daina son ka.
Ai ba ma daina sona ba, har rayuwa ta kin taɓa nema.
Kai, ruwa magana nake maka, ka zubo mana. Ya isa, ya isa.
Farar Leda, sabon salo.
Me kika shiga? Me kika shiga? Me kika je a cikin ɓangare na?
Kai maka shira mai cinye dufa, to lalle za mu tashi a tutar babu.
Wai kai wani irin kidahumi ne kai? Da me ka karya ne kai yau?
To kun ga, ku dakata. In rigima ce ta taho, ni nan zan kare ku.
Abin nema ya samu, matar farke ta haifi jan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zancen banza, zancen gobe.
A'a, kamar ya.
Dama duk ne aka zo da shi nan ₦5 miliyan akan duk wanda ya nemo wannan yarinyar.
Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar fara janyo wannan abin yau.
Bakin da ya haɗiya to kohi zai amai.
Kamfanin Intishar Multimedia, bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2025 da muka yi bankwana da ita, sun sake dawo a shekarar 2026 da wani shiri na barkwanci wanda suka saba kamo, Farar Leda, sabon salo.
Gaskiya kishiyar ki bata da imani.
Tabbas bani da imani kuma bani da tausayi. To bari ki ji. Idan baki ɗau kafafuwanki kika bar gidan nan ba, sai na miki ɗan bura uban duka.
Dan halakka fasa. Fankan fankan ba ta kilishi ba, in gaya miki ba abin da zaki iya ɗauka a jikina.
Bari mara hajiya, ya haka? Ta yaya za ki shigo min har gida ki kama mun faɗa da mata? Ai dake hajiya a cikin gidan nan, gwara ki ɗauko muciya ni ki ta duka.
A wannan karan ya zo da sabon salo, barkwanci, rikici, turka-turka da kuma neman suna. Farar Leda, sabon salo.
Za a je a kai tsoho asibiti ne.
Kenan kana nufin ka san ma me yake faruwa? To wallahi ka sani, duk abin da ya samu mahaifina, wallahi sai na gurfanar da kai a gaban alƙali.
Mashirin shirin Umar Butkot, wanda ya ba da umarni Rabi Zakin. Sai ku subscribe ku danna man karawa a YouTube channel mai suna The King Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwa muku duk ranar Laraba. Farar Leda, sabon salo.
Halimatu Sadiya.
Na'am mai gida.
Na gama shiryawa ta. Kamar yadda ke saba dai. A cigaba da haƙuri. Dan na san ke mace ce mai haƙuri. Duk yanayin ayyuka na kin sani, kuma babu abin da zan gaya miki. Yanayin ayyuka na kin sani, ba sai na ƙara gaya miki ba. Yanayi ne wanda na tafi bana dawowa, kwana 3 kawai kike samu a tattare da ni.
Gaskiya ne.
So kwana 3 nan a ci gaba da yin haƙuri da su don Allah. Kin ji ko?
Insha Allah. Kuma na gode da wannan yabon da kai min, Allah ya saka da alkhairi. Ni da buri na guda ɗaya ne, ka kula min da kanka. Ka ga da kake sa ƙananan kayan nan kana fes, to wallahi wata in ta ganka sai ta kasa.
Halimatu Sadiya, yanzu akwai wata fuska da zan gani mai kyau da ta wuce wannan fuskar ƙwaya ɗaya? Ai wannan fuska ita kaɗai ce fuska wacce nake gani na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Don haka in na fita duk fuskar da zan kalla ba ta kai wannan daraja ba. Ke ma kin san ba ra'ayina ba ne haka.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai haƙuri.
Ba damuwa.
A ci gaba da ibada kuma kamar yadda aka saba, na san ki wajen ƙoƙari wajen ibada. Kin ji ko? Zan koma in Allah da ran Friday as early as possible zan dawo.
To Ubangiji Allah ya kai mu.
A kula.
Insha Allah za kula.
Mu je ki raka ni nan, na ma fitar da mota tana waje.
To mu je ta kama.
Halima! Halima! Ka ji yar wulakanci dalla, ana mata magana tana jin mutane dalla. Ana miki magana da Allah kina mutane wani wulakanci da Allah. Kin bar mutane duk sun zo da yin wasu kawai kin basu. Ina abinci na?
Abincin ka yana kicin.
Shine tun ɗazu amma ana miki magana kina jin mutane.
Ki haƙuri Muktar, bacci nake.
Ai daman dole ki je ki bacci tunda gidan tsoho babu nan ku an samu AC da fanka, dole ai bacci ai. Ni kike magana.
Ka ji da abin da yake faruwa. Wallahi idan Muktar yana cikin gidan nan ko kuma ya shigo, babu abin da yake yi. Ya shouting, ya yi zage-zage ta ihunsa, ya faɗa abin da ransa yake so. Sai na ga gaskiya ya kamata in same ka in gaya maka abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan. Tunda na san kai yayansa ne, to dole za ka faɗa masa ya ji.
Halimatu Sadiya, ki haƙuri, ki ci gaba da haƙuri. Abin ya bani mamaki. Shi Muktar ɗin ne da yake ɗin irin waɗannan abubuwan?
Wallahi ni ma na ɗauka komai da wani abu ne ke damunsa ne sai na ga.
Shikenan. Na san matakin da zan ɗauka a kansa. Kar ki damu. Zan same shi, za mu zauna da shi. In ji me dalilin da ya sa yake yin haka. Idan aure ke so yayi aurensa, ya zo ya kawo ya gaya min zai aure, ya aure matar da zai ke so, ga wurare nan da yawa sai in bashi waje ya zauna. Amma ina amfanin ya zo ringa takura miki haka?
Damuwa kai maka yi haƙuri da na faɗa maka.
Zan same shi, zan zauna. Ya ishe ni abin da kake mun, ya ishe, ya ishe ni. Wai kai Muktar, duk waɗannan abubuwan da kake karanta nan ba a gaya min ne? Ana fa gaya mun. Ka san matsayin wannan abu nan? Wace ce wannan? Ka san dai mata ta ce. Ka san tana da iko da wannan gidan. Tana da iko da wannan gidan. Kai ko ƙanina ne. Na kawo ka nan gidan, ina ciyar da kai, ina shayar da kai, ina tufatar da kai. Ba don komai ba, don rufa maka asiri. To wa ke baka abin da kake ci? Ba ita ce ba? Wannan wulaƙanci ne da rashin mutunci. A ce kuma ka rasa wacce zaka maimakon ka kyautata mata, kullum sai ka rinka saba mata, kana mata abubuwan da ba su dace ba. Look, Muktar, it has come to a conclusion. Ya zo ƙarshe. Kar ka ƙara min irin wannan abu. In kuma ka ƙara, gaskiya ina mai tabbatar maka da cewa zan iya saba maka. Zan iya bata maka.
To ai ni a ƙarƙashin ka nake. Amma ni yanzu yaya ma kwata-kwata ni ai ban san abin da ne ba ne, duk wannan abin da nake ji ana ni to ai ni ban san ma me ne ba kwata-kwata.
Dama ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba. Amma na gaya maka ne ka sani daga yau, wallahi in ta ƙara gaya mun makamancin wannan abin da kai, wallahi sai ranka ya ɓaci. Allah, wallahi.
Ka yi haƙuri, abin duk bai kai ga haka ba. Ni na faɗa maka ne, ba wai zan haɗa ka da ƙaninka ba ne ba, don Allah ka yi haƙuri ka bar zancen nan.
Ba wanki, ba wanki, ba wanki. Ki bar shi, ƙanina ne, ina da dama a kansa, kuma dole in gaya masa abin da ya kamata, kuma dole ya umarni na ko yana so ko baya so, ke kuma dole ya girmama ke baki mutuncin ki. Dan haka sai wannan shine dokata daga yau. Abubuwan da kake mata ka janye su ka daina, kuma ka yi biyayya tare da ita, domin yaya ka ce. Ni take aure ba kai take aure ba. Lokacin da kai aure zaka iya zuwa kai ma ka ci naka gashin. Na gaya maka wannan.
Shikenan. A yi haƙuri.
Banda lalacewar zamani ma, banda lalacewar zamani. Wannan rainin hankali ne. Ai ke a matsayin ma uwarki a gare shi. Dole ki yi umarninki, dole kuma duk abin da kika ce yayi da yayi. Amma ban ga dalilin da zaki sai ringa zuwa yana cusa miki bakin ciki kina ɓoye mun ba. Sai da kika abin yayi yana da mai ƙarfi sannan ki ringa gaya mun.
Ai shi ma dan ba shi da auren ne. Da magidanci ne ai ba zai yi haka ba, kai haƙuri.
Daga yanzu in ya ƙara miki wani abu makamancin wannan, ki gaya mun, ni na san hukunci da zan ɗauka wallahi a kansa.
Allah ya tabbatar da alkhairi, mu je in taka maka.
Raina ya ɓaci wallahi. Mun ji ciki tukuna, akwai abin da zan ɗauka.
Wai Bros, ka san me yake faruwa ne?
Sai ka faɗa.
Wai wannan matar yayan nawa, saboda tsabagen rainin wayo, wai shine za ta je ta dinga gaya mar magana, tana ce min wai ina mata kaza, ina mata kaza, kawai ya kama ne dinga yi min faɗa.
Ka san abin da nake so da kai?
A'a.
Ka dakatar mata, daga nan sai ka ɗau mataki. Domin in baka yi haka ba, za ta iya sa wata rana ya kore ka a gidan ba.
Haka fa magana ka baka take ba. Yanzu tana zuwa tana sanan man da maganganu, tana gaya mar abubuwa, kaga wato kenan ya zo ya tsane ni ko koyi min wani abu ko dan abin da yake yafa min ya daina bani.
Abin da ya kamata ka yi kenan.
To zan mata abin da bata taba tunani a rayuwa ba. Yanda zuciyata ta yi zafi da ya min faɗa, to haka ita ma wallahi sai na kuntatan mata da zuciyarta wallahi. Dan ba zan ɗaga mata kafa ba wallahi.
Ah, Muktar, abin da yasa na ce maka mu dawo nan mu tsaya a baya. Ba na son abin da za mu tattauna da ni da kai, Halima ta san ma me za mu tattauna. Ba na ba ne illa dan wasu abubuwa da suke faruwa, Muktar, tsakaninka da yayarka Halima. Tana kawo mun ƙorafi.
Na saɓani da kuke samu idan na yi tafiya tsakaninka da ita. To, ka san shi rayuwa bayan da bata kasancewa. Harshe da haƙori ma ana samun saɓanin haka, ballantana ya da ƙani. Shi sa na ce zan kira ka dan baka shawara akan do Allah. ‘Yar uwarka ce, yayarka ce, kuma matarka ce tunda matata ce. Kai ƙanina ne, kai ƙanina ne. Ban da kowa a duniya nan da ya wuce kai. Duk abin da nake nema a duniya nan dan kai da ita ne. Sai yawancin ƴan uwanmu wanda suka danganci ɓangaren uba ko ɓangaren uwa. Dan Allah dan Annabi in tana maka wani abu kai haƙuri. Idan ya kama ka gaya min ne ka gaya min. In ta kama in haɗa ka kai da ita in zaunar da ku in muku nasiha ne duk zan iya. Kaji?
Ba komai yaya. Amma ni abin ma da yake faruwa, ni wallahi kwata-kwata wannan maganan kawai dai ta faɗa ne dai ko don tana so ko ta haɗa mu da kai ko ta min wani sharri, amma ni wallahi kwata-kwata ni wallahi ban san wani abu da nake mata ba. Amma dai kawai tunda ta faɗa kawai.
A'a, a'a. Muktar, ba wai za ta haɗa mu da kai ba ne. San ba haka ba ne. Abu ne ta faɗa na tana so a sasanta tsakaninka da ita. So ni a tunanina ba wai don ta haɗa ku ba ne. Kar fa ka manta yar uwarka ce, kai ɗan uwanta ne, kai ɗan uwana ne. So idan ban yi ƙoƙari na fahimci rayuwarku gabaki ɗaya na gyara muku yadda za ku zauna ba haka da matsala. So dan Allah ni ba wai wani abu ne ba. Kama share wannan magana da ka ɗauke ta ba komai ba ce. Ka ji ko?
Ba komai wallahi, ba komai.
So ka yi haƙuri.
Ba komai wallahi, ba Wallahi ba komai.
To Allah, kar in ji wata magana ba. Yawwa.
Ba komai.
Mu je.
Ka dinga shan sanyi na lemun nan fa.
Allah.
Wallahi. Ban ɗauko kwaf ba. Ko da ke bari ka sha da baki wannan.
Kin san me?
Haba Muktar. Haba Muktar, saboda Allah Muktar. A falo za ka dinga kunna hayaki. Har cikin ɗaki na ya hana ni bacci. Bai dace ba wallahi, yanzu idan yayanka ya zo ya same ka haka ba zai ji daɗi ba wallahi. Me yasa kake haka ne Muktar?
To uwata wadda kika kani duniya, sai ki zo ki kore ni daga cikin falon ko kuma ki min abin da kike so. Har kin kai yanzu ke ina zaune a cikin falon nan ki zo ki dinga yi min wata magana? To na ƙi na daina, yanzu ma na fara, in wannan ta ƙare ma wata zan tona, in wata ƙare wata zan ƙara tonawa.
A'a. Ni babu yanda zan yi da kai amma
To.
Nan gidana ne.
Matar gidan.
Ko da ke bani da iko da shi. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka canza ka daina wa'annan abubuwa.
Ai kin san da gidan kika zo akan ki aka ɗoro miki shi kika zo.
Allah ya baka haƙuri.
An taho daga ƙauye an yi kilin an ci mai.
To, wai dama wannan matan haka ta samu sake a gidan nan?
To ko bata taɓa yin wannan abin ba. Yau ma saboda ta ganki ta zo ne kin ga ta yi min abin da take so. To na rantse da girman Allah yanzu nan sabon shafi ma zan buɗe mata wallahi.
Kai ka ƙyale ta, tuni da ka saita ta. Ai kana da iko da gidan nan.
Kin ga. Mu ƙara gaba. Mu ji daga inda muka tsaya.
Mu je kawo wannan riƙe. Samu dama?
Ai billahi allazi ko na rantse miki da Allah sai na mata sabon fatin na sabon rashin kyautawa.
Wai saboda samun gu matan nan, wai ni za ta dinga raina wayo su ko in shiga in tai mata magana tana ji na.
Wallahi ka kai ka batta. Tun yaushe ka gyara mata zama kawai a cikin gidan nan. Mata kawai ga ta nan dai kalan munafukai.
Ha ba tun yaushe. A karmashe fa ta zo ba. A karmashe fa ta zo, duk kasusuwa fa a jikinta ba. Amma yanzu kan gani an samu biredi an shafa ma bota an ci, duk kasusuwa sun koma. Shine yanzu za ta dinga raina mun hankali.
Gaskiya ya kamata ka buɗe mata rabin dictionary a cikin gidan nan.
A kai. Rabu da ita, da ni take magana, zan kukuya mata rashin kyauta wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi na gaya miki.
Ba ta kyauta.
Awa. Yanzu kin san me za mu yi? Mu gangara dan gunke tsin na ruwa nake son sha, mu gangara mu sha ruwa. Rakani. Ai Allah.
Sannu da zuwa, Muktar. Ya na ga ka shigo ba sallama?
Na ƙi ne sallamar. Idan gidanki ne ke kika gina shi. Na ƙi ne sallamar, ba zan ba. Kina fara yana min wayo fa. Saboda kin zo kin mallake gida, kin mallake mai gida, kina so ki dinga yin abubuwa san ranki. Na ƙi ne sallamar.
Muktar, daga tambaya, wa ya ɓata maka rai?
Ba zan sallamar ba. Saboda kin zo gida ana kunna AC, ana kunna fanka, kina yi, kina samun kuɗi kina tura gidan tsoho ko? Shi yasa dole ki haka yi. Na ƙi ne sallama, ki fidda ni man.
Haba Muktar, me ya zafi haka da zaka gaya min baƙaƙen maganganu haka? Ka haɗa har da iyayena. Daga tambayanka na ce maka ka shigo ba sallama, wani ne ya ɓata maka rai? Laifi ne maka, Muktar?
Kaɗan ma kika gani, na tsane ki. Duk abin da zaki ki yi.
Ka yi haƙuri.
Ni da ke duk wanda ya fasa, Allah ya tsine masa. Kin zo kin mallake gida kin zauna sai abin da kika yi niyya. So kike ki dinga tattara kuɗi kina kai gidan tsoho. Da haka kike? Ko haka kika zo? A rame. Kasusuwan ki kama irga, amma yanzu ki kalli jikinki. Ni da ke duk wanda ya raga wani Allah ya tsine mana.
Amma akwai wani shirye-shirye da nake. Duk wani hanya da zan bi ga na ƙuntata mata, na kwanta jiya, na yi nazarin su kuma sun zo kaina.
Shi kenan, Allah ya tabbatar da alheri.
Abin da nake jira kawai yanzu kin san menene? Ina gama abin zan sanar da ke. Dole da ke za a yi lamarin.
Gaskiya ne.
Kin gane? Ina gamawa zan sanar da ki. Amma fa idan na sanar miki abin ya yi kilikin, to duk fa abin da aka samu maja ce kin sani.
A tun yaushe ma wannan ba matsala ai.
Ye?
Ba matsala ai ka kwana gidan sarki.
Yawwa, duk abin da aka samu wayar za ta haɗu. Yawwa, dan so nake waccan matar na rantse miki da Allah sai ta gane cewa shayi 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 ba ruwa ba ne. Kin gane? To ina gama saita lamarin zan sanar da ke. Idan na sanar da ke, ke kuma ki ɗora aiki. Saboda na san za ku da wasa ne. Allah.
Allah ya jawo mana nesa kusa.
Ai duk wanda ya kalle ki ya ga yanda kike. A fuska kawai a kalle ki an san cewa sai dai ba ɗora zaki ba.
Ko?
A'a Allah wallahi.
Shi kenan.
Ki dan bani kwana biyu.
Har uku ma.
Yawwa, zan sanar da ke.
Ka ja maka
Allah ne.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke a zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai, na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Ga ɗanɗano mai daɗi ni ma ya sauka kan harshe na. Daɗin akwai zaƙi da yawa ɗanɗanon sana ɗiba na. Zama na jin daɗi da yawa sannu sai ya koma ƙauna. Ashe idan ba ke ni ba ni abin da mamaki na. Zan so a ganki da ni, ke ma ki yarda da ni. Ki bani sirri sai na riƙe miki ni na yi alkawari. Na kasa gane tambayar tawa kin ki amsawa. Da kin amince min na yarda da ke zan yi haskawa. Kina da kyau na gani da za a yi yabo a koɗawa. Ki Da soyayya da ni da ke mun farawa, na baki zaɓi na, na sa cikin raina, da ni da ke kirke amanar mu kyayi alkawari.
Sirrin da ke raina nake so ni zan sanar maka ne. Ashe ana jin zafin so ƙwarai abin haka ne. Na kai kaɗai na aminta kalmar da zan gaya maka ne. Rashin ganin kai sa ni kuka a shekaran jiya ne. Na baka so ƙauna, kai ne muradina. Na saka raina na yarje maka ni na yi alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
Na damƙe soyayyar da nake miki zance nake yi. A can cikin raina na saka ki ba sauya yayi. Zan kare duk kimar ki na ce miki zafi da sanyi. Da ni da ke sai mun tafi tare ado na yayi. Kina cikin raina, ki damƙe sirrina. Idan kika yi haka na yarje miki sai na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai.
A zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Idan muna kallon juna sai na dinga ruɗewa. Na zo gare ka idan ka yarjanto sai na zaunawa. Ka tashi mi rawar mu a tare mu dinga takawa. Na baka dukka amanar kaina ka ƙara damƙewa. Da kai nake yayi, yaban ka ni zan yi. Ni na aminta da kai zan zauna ni na yi alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
A Muktar, wallahi na aje saƙo a nan gurin, saƙon kuɗi a nan gurin kuma na so ban gani ba. Ka gani lokacin da za ka fita?
A'a, ki ce kawai na aje kuɗi a nan gun ka kwashe min. Wato zargi na ma kike da na kwashe miki kuɗi kenan. Ko?
Ba haka nake nufi ba. Muktar, tambayan ka ne ko ka gani, ka gani daga ni sai kai a cikin gidan nan babu kowa. Shi yasa na ce ko ka ga kuɗin.
Wato shine daman kiran da kika yi min kika ce na ɗauka wata magana arziki ce. Wato ki ce okay na kwashe miki kuɗin kawai na zama ɓarawo kenan, na kwashe kuɗin to na kwashe.
Ni ba haka nake nufi ba, tambayan ka ne kawai. Ka yi haƙuri. Na gode.
Yarinyar nan oke kin ma mai da ni wani mahaukaci, ɓarawo kika mai da ni kenan, ina ɗiban miki kuɗi ko?
Kai mun tare me yasa kira ka ne Muktar? Me yasa kake haka dan Allah? Bai kamata ba.
Mai gida ba haka ba ne ba wallahi. Wallahi Muktar na yi min mummunan fahimta. Ni ba haka nake nufi ba. Tambayansa kawai na yi dan Allah ko ya ga mun kuɗi saboda na ga a gidan daga ni sai shi, shi yasa na tambaye shi. Amma wallahi ban ce shi ya ɗauka ba.
Wallahi ban zarge shi.
To laifi ne ma kuna tare da mutum ka aje abu gani ba dan ka tambaye shi na ga kaza? A'a, ban gani ba, shikenan ba. Kamar ni ne yanzu ina tare da kai, na aje wannan hankicin ban gan shi ba. Na ce Dala Muktar, ina ka ga hankicin da na aje a waje kaza? A'a, ban gani ba, shikenan maganar. To me ne bacin rai? Kuɗi ta ajiye bata gani ba. Ba mamaki in ta tambaye ka, ka ga inna ta ajiye kuɗin ko kuma a'a ka zo ka fita ka ga kuɗin ka ɗauka ka ajiye mata a wani waje. Shikenan ba, a'a ban ga kuɗin ki ba. Magana ta wuce ba. Me kuma na bacin rai a wannan lamari?
Ai ba haka ba ne. Kawai ni abin da ni tunani kamar tana zargi na kawai ta aje kuɗinta na kwashe mata. Kawai ni abin da ni tunani kenan, ni kuma bata yi son ɗaukan mata kuɗinta ba.
To kuma duk zaman da kai bata zargin ka ba sai yanzu ta zargin ka haka? Bai kamata ba da Allah. Bai kamata ba. To Allah ka daina wannan, ka daina wannan abu. Ba na so. Ba na so da Allah, da Allah ba na so, ba na so. Ba na so. Akwai abin da ake yi na hankali. Wannan abin ya wuce kawai. Ya wuce gaba ɗaya, ba na buƙatar sa. Shikenan. Zan baki wani kuɗin.
Ah, mai gida, da Allah da Annabi ka bari. Wallahi tallahi mai gida, ni ba zargin sa ne ba. Ni wallahi tambayar sa kawai ne. Hala ko ya gani.
Sadiya, na fi san halinki. Na ce zan baki wani kuɗin ko? Shikenan.
Wallahi ka bashi wannan kuɗin ma waye bani ba kai ka bani ba.
Ni na bayar kuma na ce zan ƙara miki kawai, shikenan.
To Allah Allah ya ƙara arziki.
Zan baki wani.
Na gode, na gode sosai. Yau me za ka ci?
Ya wuce ai. Abin da zan ci wai?
Eh.
Ko ma me ke dafa mu?
Eh, Allah.
Abin da kike sha'awa a zuciyarki ina sha'awarsa.
To bari in je maka
My dear, kin san menene? Abin da nake son da ke, duk wani shirye-shirye da zan gama na riga na gama shi. Kin gane? To ba na so kwata-kwata yanzu ki ɗaga ƙafa akan lamarin. Amma kin san me kakun nan kike ji?
To, me ke tafe da ke?
Boka, wani ne nake son shi. Ina so a mallake mun shi. Gaba ɗaya a juya mishi da hankalin shi kaina.
Ya sunansa?
Sunan shi Mustapha.
Me yake so Amar?
Boka, ina so a mallake mun shi, yana da mata. Kada ya ji maganar matan shi, kan ma ya ji maganar kowa sai nawa.
Wannan yayi aikinmu ne, an gama. Ke, ba ma karɓa da hannun dama, hannun hagu za ki ba mu. Wannan maganin, ki je ki samu cikin jeji, ki yi rami, ki saka magani, ki tattaka wun. Amma sharaɗin maganin, idan baki tattaka wun ba, ba za ki samu biyan buƙata da.
Shikenan boka, an gama. Ina wannan shikenan ko? Ga abin sadaka.
Ba ma karɓa, jira nan.
Wato al'amura suna canja yanzu. Sai dai in ce kawai mu wa Allah godiya da ke Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Mutane suna cikin talauci.
Gaskiya. Masha Allah, ai komai mai wucewa ne.
Matuƙa gaya suna buƙatar taimako. Wallahi. Wato Halimatu Sadiya, ina son gaya miki wani abu.
Allah sa mu ji alkhairi.
Wanda da tun jiya na son gaya miki shi. Sai na shi bara in bari yau sai in gaya miki. Ina so zan ƙara aure.
Me kace mai gida?
Na ce ina so ko kuma zan ƙara aure.
Aure?
Ƙwarai kuwa, ina so zan yi aure. Ina so zan yi aure. Kin ga ke ya kamata ki fara sani kafin kowa na ya sani, saboda ke nake zaune da ke.
Mai gida, da gaske kake ko kuma da ganga?
To ina tsammani dai ai ban taɓa miki magana. Maganar wasa da miji wannan daban take. Duk lokacin da za mu yi wasa wannan wasa miki. Amma ki ga na buɗe baki na gaya miki zan ƙara aure. Ina so kuma yanzu na ce miki zan ƙara aure. Kin ga ta tabbata wannan magana da nake ba wai da wasa nake ba. Da gaske nake zan ƙara aure.
To mai gida, iya zaman mu da kai akwai abubuwan da nake maka baka jin daɗin su. Shi yasa zaka je ka ƙara aure?
Wallahi Sadiya, ba abin da kika taɓa min wanda ya ɓata mara ko ya so sabon zuciya. Babu ɗaya. Kawai ni ra'ayina ne na ga gara nema in taimaka wa wasu waɗanda suke ƙasa in rage musu nauyi. Na farko dai Allah ya rufa min asiri tidi gwargwado. Na fi ƙarfin in ci da mutum ɗaya, na fi ƙarfin in ci da mutum biyu, uku, huɗu, daga mutum ɗaya har zuwa mutum 10 zan iya ciyar da su. Daga ni sai ke a gidan nan sai ɗan uwana Muktar. So idan na ƙara aure ina ganin ba laifi ba ne, ita ma rufa mata asiri zan yi. Kuma ko ba komai za ta zo ta taimaka miki da wasu ayyuka. Sa'ilin nan za ki samu abokiyar zama wadda za ta dinga ɗauke miki kewa na yau da kullum ko da ba na nan. Wannan shine dalilin kawai da yasa na ce bara na yi. Sa'ilin nan kar ki manta da cewa ni a matsayina na musulmi, Ubangiji Allah ya umarci ni da in dai har akwai rufin asiri a tattare da ni na aure mata huɗu. To amma ba burina in aure mata huɗun ba. A'a. Bi ma ni in mai wadai in na yi sun wadace ni. Tunda ina da rufin asirin da duk abin da zan musu na biyan buƙata zan musu. Wannan shine kawai dalili.
To. Ubangiji Allah, idan auren nan alkhairi ne, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi.
Yawwa. Shi sa ko da yaushe nake jin daɗin mu'amala da ke. Saboda duk abin da zaki magana zaki kira Ubangiji Allah isa in abu kaza mai alheri ne ya zama mai alheri. To kin ga wannan fata ne na gari. Kuma Allah ya amsa wannan du'a'in naki. Nagode.
Ni fa hankali na bai kwanta ba wallahi. Gani nake kamar na yi maka wani laifi ne shi yasa zaka ƙara auren nan. Wallahi mai gida, hankali na bai kwanta da auren nan da zaka yi ba.
Halimatu Sadiya, wallahi babu abin da kika yi mun. Ni har kin sa ni ma ina rantsuwa abin da bai kamata ba. Amma tun da kika ji na yi miki rantsuwa, ki tabbatar da cewa babu wani laifi da kika yi mun wanda ta dalilinsa ne zai sa har in ƙara wani aure. Wallahi ba abin da kika yi mun. Kawai ni zan ƙara aure ne a matsayina na mijinki wanda kuma nake so in samu miki wacce za ta taya ki zamantakewar rayuwa na gida, wanda ko da bana nan na koma wajen aiki za ki samu abokiyar hira. Za ki samu wacce za ta taya ki wanke-wanke, wanke kwanuka da sauransu haka, wanda dai za ku ringa mu'amala na yau da kullum. Sa'ilin nan ita ma wacce zan aura ɗin zan rufa mata asiri ne don ta samu rufin asirin da za ta samu ta kyautata rayuwarta. Don haka kike wannan tunanin. Ni na manta ma ban gaya miki ba, bara in nuna miki hoton wacce zan aura. In ya kamata ma ki ganta tun yanzu ki san wace ce abokiyar zaman naki. Yawwa. Ga ta nan.
Haba Muktar. Haba Muktar, saboda Allah Muktar. A falo za ka dinga kunna hayaki. Har cikin ɗaki na ya hana ni bacci.
Bai dace ba wallahi, yanzu idan yayanka ya zo ya same ka haka ba zai ji daɗi ba wallahi. Me yasa kake haka ne, Muktar? Mai gida? Wannan za ka aura?
Ta zan aura. Ko wani abu ne?
Ah, ba komai wallahi. Ba komai, Allah ya bada zaman lafiya.
Yawwa, abin da nake so kenan, kin san fata a kore shi fata na gari aka ce lamiri.
Gaskiya ne, Allah ya bada zaman lafiya.
Bara mu ci.
To Allah ya bada zaman lafiya, mu je in taka maka.
Madalla. A ni Nadiya. Kin san wani abu ɗaya kuwa? Kin san ku ni abin da bana so? Tunda an riga an gama duk abin da ya kamata ya yi na wannan ɗaurin auren namu, ni fa gaskiya na gaji. Ya kamata a ce wannan bikin a yi shi a gama, dan ni na gaji daga ninki a waje. Wanda nake buƙata, duk abin da kuke buƙata wanda za a yi amfani da shi na biki, ki je ki rubuto min su daga nan zuwa gobe. Ki list ɗin su gabaki ɗaya, ki total ɗin kuɗin. Idan na zo zan duba in gani, idan ina buƙatar in ɗauki kuɗin cash akwai a ƙasa cikin mota zan baki. Idan kuma a'a zan miki transfer ne zan turo miki, zan miki transfer cikin account ɗinki.
Gaskiya ne, ka san shi shirin aure a gurin namiji yake. Ni mace ban da matsala, ko gobe gobe ne kace I'm ready.
Kika ce gobe ni yaya shirye nake. Ai sa na ce miki gobe ma ni zan zo. An sa rana, an riga an gama komai, to me ya kamata? Ai ni na gaji da ganin ki a waje. Ya kamata kawai ki faɗa gida. Ki shiga ki shige ciki. So ki mun list ɗin duk abubuwan da za ku yi amfani da su wajen biki.
To shikenan, ba matsala, Allah ya kai mu gobe.
Ga ko yanzu zan fito daga gida sai na nuna wa madam hotonki ta gani. Dan kin ga ya kamata ku san juna. Ke ma da zaki shiga na san zaki ganta kuma za ku saba.
Ka ce na zama yar gida.
A sosai ma kuwa.
Gaskiya ne, haka ake so.
Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
Dan haka duk abin da na gaya miki ki yi min su gobe zan baki kuɗin. Dan ni na matsu kar ina zaune haka kawai in zo wani ya mun kafar kurege.
Kai kai kaɗai ne.
Duk da haka ban yadda ba. Mu je ki raka ni in samu miki koda 20,000 ne ki na san zaki yi amfani da kuɗi.
Godiya.
Kusan shi albarkar gida a koda yaushe a kan an ce gida in babu ku mata babu gida, idan kun yi yawa kuma gida ya lalace. To gashi dai ga uwar gida ga amarya. Kamar yadda aka saba dai zan koma wajen aiki. Kun san Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday duk ina wajen aiki. Ina da Saturday da Sunday ne kawai a gida. Friday, Saturday, Sunday kawai nake da shi. So as usual dai kamar yadda aka saba, uwar gida Halimatu Sadiya. Ga kanwarki. Dan Allah a riƙe ta hannu. Idan ta yi abin da ba daidai ba a mata faɗa. Kin ji ko? Nadia, ga yake nan. Kasance kina mai biyayya a tattare da ita. Abin da ta hana ki ki hannu. Abin da ta ce ki ki. Kin ji ko? Kin ga dai yanzu kun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Gabaki ɗayan ku mata na ne. Saboda haka dole ɗaya ta girmama ɗaya. Shine zamantakewa na auren. Kin ji ko?
To, mai gida ne dai a wajena da insha Allah ba za a samu matsala ba.
To yanzu ya tafiyan za ka yi?
To Nadiya, yaya zan yi? Kin san irin aikin na. Aiki ne wanda ba nan nake ba. Dole sai na tafi. Ban tafi ba, duk wannan jin daɗin rayuwar naku ai ba za ta yiwu ba. Dole sai an fita an je an nemo muku. Hmm?
Shi ke nan, zan raka ka.
To, shi kenan, ba laifi ba ne. To, uwar gida. Zan tafi. To, sai na dawo.
Allah ya Hello? Duk abin da ka sani yanzu ne na gama shi. Yanzu haka ma na turara falon. Na yi shi daidai. Ok, to shi kenan, na gode. Dai sha wannan tukuna. Sha wannan.
Almanafan ban iya yi.
Kai ka ji dan Allah saboda iya munafunci. Sanda ta leƙo ta kusan muna nan.
To, ya za ta yi da mu? Ya za ta yi da mu? Sai dai ta kalle mu, babu wani abin da ta isa. Wai abin da nake gaya miki ma tukunna yanzu ki sani. Yaya lamarin matan nan, ya kika ɗauke ta yanzu?
Ga ta nan ga ta nan da cikin kawai kallon ta nake.
Kada fa ki ban matan nan. Kada fa ki taɓa barin matan nan. In kika ce za ki bar ta lumbulin bulin kina ganin ta haka. Munafuka ce fa. Wai ana ganta kamar wata ita irin mai kirkin nan.
Ka isa? Wallahi kafa bana daga bana mata da wasa. Wannan haba. Ai idan ne sake sai ta mun tsakiyar da ba ruwa.
A tun yaushe ba mu tara komai ba kuma lamari ya lalace.
Ok. To.
Abin da nake hayakin nan ki ƙara tukaka mata a ƙofar ɗaki in an jima da daddare. Hayakin ya buge ta.
Sai ma ta fara bacci.
Yawwa, in ya shiga. Ai duk wanda ya ce babu boka.
A ha ba.
Awo. Shi ma ba inda zai iya da mu bari ita.
To me zai mana?
To,
Ko gaya mishi tai ba zai ma saurare ta ba.
ai yanzu wannan abu in baki wasa ba, yadda kika san a bakinsa aka yi a kusa da shi sai ta sanan mar.
To ai ba ji zai ba. Ba zai ma san me ma take kuma tana gaya mishi sai ya gaya.
Awo. Ruwa da rayuwarsa da zuciyarsa, in banda munafuka, in banda rayuwa kawai tana jin abu. To in ba ta yi haka ba, gidan tsoho abin da ta koke nan, in ba ta yi haka ba to ta haifu.
Ni ma dai na ga alama.
A
Ha ba. Munafunci yayi yawa.
kin san ya za a yi? Yanzu ɗan fita zan yi. Babu wani ya ne kuma. In kamun na dawo da Allah ki ɗan ɗebo mu wani abu ki ɗan yafa mu.
An gama, ba matsala.
Yawwa.
Amma kar ka daɗe.
Eh?
Kar ka dinga kalle kallon.
Kai, haba, haba, zan kalla kuma.
Ka san akwai irin ƴan matan nan na masu wankan 5:30 a fito ana zazzare ido.
Ka tana da su. Wa wani wai ne ko wani ya ci uwarsa.
Sai ka dawo. Sai ki fito ki ƙarasa munafunci.
Anti, ni dai abin da nake so ki yi haƙuri da Aminu nan, ki riƙa yin haƙuri. Wata rana sai labari.
Haka ne Yusuf. Amma akwai wani abin da yake bani mamaki a cikin gidan nan. Wallahi Yusuf, Alhaji bai san alaƙar Nadiya da Muktar ba. Da ya sani, na rantse da Allah sakan ɗaya ba zai da ita ba.
Gaskiya ne.
Amma ni A ji wannan magana a bakina? A'a. Saboda kaga idan na faɗa a Alhaji, za a ce ai kishiyata ce, ba na son zama da ita, zan mata sharri ta yi waje.
Ki riƙa yin haƙuri tunda kin ga dai ke zaman aure kike yi. Kuma zaman aure kin ga shi ibada ne.
Haka ne.
Ki riƙa yin haƙuri ko da rai ko ba da rai, na san insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Ki yi haƙuri yaya.
Allah na ba da.
Ki yi haƙuri, ki gani ki ƙi gani, ki ji ki ƙi ji.
Insha Allah.
Shi ne zaman aure tunda ke ibada ki yi haƙuri yaya. Duk abin da ya sai miki ai da ganin ki ba sai kin faɗi ba, akwai abin da ke damun ki, amma ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri yaya.
Insha Allah. In Allah ya nan ba da daɗewa ba wallahi sai asirin su ya tono.
Ki yi haƙuri. Insha Allah ki yi haƙuri.
Na gode sosai ya hajiya.
Ina nan lafiya ƙalau wallahi.
To ka gai min da su sosai sosai.
Za su ji insha Allah.
Saƙon da na baka da Allah ka kai mata.
Zan insha Allah.
Ka gaida gida.
Ke kin isa? Wallahi baki isa ba, baki isa ki raina ma hankali a cikin gidan nan ba. Kina ji na? Halima kike ko? To wallahi a cikin gidan nan ni da ke. Dama saboda na ji abubuwan da ke a cikin gidan nan shi yasa na auro mijinki saboda in gyara miki zama a gidan nan kuma ki bi ni a hankali.
Nadiya, ko da yake ni ban san laifin da na yi miki. Amma idan kina takama auro ki aka yi aka kawo ki gidan nan, kar ki manta ni kika samu a cikin gidan nan. Ni ce uwar gida, turmin tsakar gida. Kar ki manta. Amma idan na yi miki laifi ki yi haƙuri. Kin san shi ɗan adam ajizi ne. Ki yi haƙuri ki yafe ni. Amma akwai abin da nake so in gaya miki guda ɗaya. Idan na barki da rayuwar duniya ma kaɗai ta ishe ki, Nadiya.
Sai dai ki ban haƙurin, ke kin isa ki raina ma hankali a cikin gidan nan? Nadiya. Ah, Nabila ce ba Nadiya ba.
Ba na son haka. Ba na so. Ba na so. Haba. Me amfanin haka? Me haka? Wani ai ba girma ba ne. Wani ai ba mutunci ba ne. Ai ke da nake ganin cewa a matsayin ki ta babba, ke ce wacce idan wani abu ya taso zaki tsaya ki ga me ya kamata a yi. Abin da ya kamata ki hana ki hana, abin da ya kamata ki sa baki ki sa baki, kuma da ke da kanki wannan gaskiya ban ji ba. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Ya kamata ki san da cewa wani fa girma ya zo miki wanda dole sai kin yi amfani da wannan girman kin yarda da cewa ke yanzu ke ce babba a gidan. Amma bai kamata a ce karama ita za ki ringa waƙa ba. Ba na so. Ba na so.
Ka yi haƙuri. Ko da yake ni ban san laifin da na yi muku ba. Amma idan na yi muku laifi don Allah ku yi haƙuri, ku yafe min.
Shikenan. Shikenan. Ya wuce. Ah, sweetheart.
Nan mai tiya.
Ki haƙuri. Kin ji ko? Kin san al'amari in aka ce zo mu zauna zo mu saba. Dama ya gaji haka. Kuma kin ga dai ko ba komai yake ci. Ke kanwata ce tunda ta riga ki zuwa. Amma ki haƙuri. Kin ji ko?
Ya wuce. Ai ni wallahi saboda kai ma nake ɗaga mata ƙafa, amma ni bata isa ta raina min hankali ba.
A'a, a'a, a ci gaba da ɗaga mata ƙafa dan ni ɗin. Hmm? Ai kin ga yanzu ko ba komai ko da yaushe ake ce a gaba. Ko da yaushe kullum ke ce a hannun dama na ba a hannun a kusa kusa da ni. Ita tana can ke kina da kana? Hmm? Zauna lafiya.
Kuma ya wuce.
Ko ke fa. Saki saki jikin kin ji ko? Hmm? Feel free, my sweetheart. Take care. Allah.
Ai ka shanye.
Gaskiya ne. Annamimiya, munafuka, azzalima.
Don Allah ka yi haƙuri.
Dakata, kike cin komai. Ba abin da zaki gaya mu. Allah ya tona asirinku. Allah ya tona asirinku daga ke har shi. Ai dama abubuwan da ake gaya mun ban tabbatar ba sai yau na tabbatar da gaskiyar al'amari. Munafuka annamimiya, Allah ya isa tsakanin da ke. Kin ci amana ta wallahi. Dama ashe yaudara ce tsakanin da ke? Ni ban yaudare ki ba, ke kika yaudare ni. Yanzu ta tabbata da cewa ke cikakken mai yaudariya ce, azzalima. Kuma ki sani a haka za ki ƙare. Kuma wallahi yaudarar nan yanzu wacce kika min sai kin ga 100% wacce za a miki tafi haka. Da ba ki sani ni mijinki.
Ni na auro ki, wannan ƙani ka zo kike soyayya da shi a bayan ido na, kun ɗauka na yi tafiya, to tafiya ban yi ta ba. Na dawo, an canja lokacin tafiyar. Don haka ku sani da yau da kai da ita, ke na sake ki saki uku. Saki uku. Kai kuma ba ruwanki, ba ruwanki Halimatu Sadiya, ba ruwanki. Kai kuma dan uwa na, cikin mu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba zan wulaƙanta ka ba. Ba na son wata magana ka, ba na buƙatar wata magana ka. Amma ka sani daga yau ka tattara naka da naka, bar min gidan nan. Can ƙauye in ƙauye ba na buƙatar zaman ka gidana. Zan zauna da kare sai matata ta ce ƴar uwata a yanzu. Ki kuma Allah ya isa tsakanin da ke, Allah ya isa. Kuma wannan abin da kika mun, wallahi tallahi ina mai tabbata miki da cewa sai kin ga sakayya ɗari akan wannan abin da kika mun, wallahi sai kin ga sakayya ta kanki. Kaɗan kika gani. Allah ne yanzu ya tona asirin ku. Ban san abin da kuke tun a baya ba sai da na zo na gani. Ko dan wani ne, ba ruwanki, ba ruwanki. Ki kuma abin da zan ce miki, Halimatu Sadiya, Allah ya saka da alheri da irin kulawa da kike, kuma Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa da mutan soyayya tsakanin da ke. Akwai amana tsakanin da ke. Kuskuren da muke a baya, ina neman afuwa da ke yafi. Dan Allah. Yanzu na tabbatar da gaske duk abubuwan da suke faruwa. Kin ji ko? Tashi da Allah ko mun gidana. Tashi ko mun gidana. Tashi ki haɗa kayanki. Ba wallahi ba za ki kwana a gidan ba a yau. Ba na buƙatar maganar kowa. Na kai, ka tashi ka haɗa kayanka da ke cikin ɗaki, da ke wancan ɗakin. Zan zo in rufe ɗaki na, ba za ka ƙara zama cikin ba. Kana ɗan uwana da kai kake cin dunduniya ta. Ka ci amana. Kin ga duk ba wannan ba ne, ni yanzu kawai burina wannan baiwar Allah ta fita daga gidan nan, ba na buƙatar ganin. Ta haɗa kayan ta ta tafi gida. Ka ba na buƙatar ma ƙarin. Ba na buƙatar ganin wallahi. Ba na buƙata. Ki ɗauko mata takarda ma ba ta takarda ta tafi da ita. Dan kar ce ko da baki na faɗa. Na sake ta sake. Gara rubuta. Je ɗaki da
Ko yau aka daina sani fim, ba zan yi da na sani ba. Saboda ina da kuɗin da zan yi wa kaina duk wani abin da nake buƙata.
Ke Safiya, dakata.
Wani sabon shiri mai taken Asana a Fasta. Menene labarin cikinsa ne?
Wata yaushe za ki hankali? In ban da hauka, ki zo ki saka hotuna a gaba, kina kallo har kina kwaikwaya abin da suke yi.
Wani abu ne na sa kaina, kuma in Allah ya da sai na cimma burina.
Intishal Multimedia ke gabatar da zuwansa saboda kallo na masu sanyi.
Yanzu in har na da ka sa min zobe, shi ke na buƙatar ka ta biya?
Buƙatar ta ta biya.
Kai ina!
Asana a Fasta.
Har yaushe muka san cewa saurayi ya ɗauki zobe ya kama hannun budurwa zai saka mata?
Ki ji ɗan iska ɗan asara.
Alamomi ne daban-daban suke fitowar kallo na zuwanta.
Kamar da zuciya ta take so a sa na fim ɗin sa a sa na a hosta. Wani lokaci idan na ji na zurfafa akan kwaɗayin abin, sai in gaji ko bacci nake yi zan farka akan mafarkin da nake yi.
Dan Allah ku sani a hosta, dan Allah ku sata a hosta, dan Allah ku sani a hosta, dan Allah ku sata a hosta. Farin kudirin da ke a gare ni na san harkar fim don ta riƙe ni. Mutan ƙauyen mu sun ka tsane ni. Kullum tsokanar su gare ni a sani a fim a sani a hosta. Dan Allah ku sata a
Sai an sa ki a fim kuma a sa ki a hosta.
Ni kuma dan na huta takaici na tashi na je tashar motoci a kai ni Kano gari na karamci. Darakta ce masu mutunci kusa na a fim kusa na a hosta. Dan Allah kusa ta a hosta. Daraktoci na roƙe ku ni dai ba kowa ce gunku na zo ne ina neman ku. Babban buri na a gare ku kusa na a fim kusa na a hosta.
Asana a Fasta.
Dan Allah ina son ka sani a fim, ni ma ka sani a hosta.
Koma gida ki nemi izinin iyayenki. Idan sun yadda zan sake a fim kuma zan sake a posta.
Shiryawa Rabi Zakin, labari tsarawa da ba da umarnin shirin Nura Mustapha Waye.
Idan na rabu da ita, mu biyu ne kaɗai muka yi asara. Amma mutanen da suke so in zama shugabansu sun fi 100,000.
Asana a Fasta.
Wallahi asiri aka mun. Farau aka masa tsakanin daraktocina da producocina. Har fans ina masu kirana a waya sun daina kirana.
Shirin zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare.
Asana a Fasta.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke a zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Ga ɗanɗano mai daɗi ni ma ya sauka kan harshe na. Daɗin akwai zaƙi da yawa ɗanɗanon sana ɗiba na. Zama na jin daɗi da yawa sannu sai ya koma ƙauna. Ashe idan ba ke ni ba ni abin da mamaki na. Zan so a ganke da ni, ke ma ki yarda da ni. Ki bani sirri sai na riƙe miki ni na yi alkawari. Na kasa gane tambayar tawa kin ki amsawa. Da kin amince min na yarda da ke zan yi haskawa. Kina da kyau na gani da za a yi yabo a koɗawa. Ki yarda soyayya da ni da ke mun farawa. Na baki zaɓi na, na sa cikin raina. Da ni da ke kirke amanar mu kyayi alkawari.